طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقابل.
الرحمن الرحيم. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها، قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها، إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا لم تأتهم بآية، kafiran Makka, tare da cewa an ce makafi ga idanu ba sa ganin gaskiya, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, sai kuma su nace su ce sai ya kawo musu mu'jiza. Ka kawo mana mu'jiza mai inda gaske kai annabin Allah ne. Za su ce, laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Allah ya ce, qul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Me yasa ba a saukar masa da mu'jizoji irin yadda aka yi wa annabawa ba? Mu ba mu taɓa samun annabawa ba, amma muna da labarin mutanen Sham an tura musu Annabi Salihu ya kawo musu taguwa. Muna da labarin Yahudawa an tura musu Musa ya zo musu da sanda, Bani Isra'ila kenan, a Misra, Kibɗawan Misra, Fir'auna. Muna da labarin dai annabawa masu mu'jizoji, shi me yasa ba a bashi ba? To a nan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fi kowa sanin dokan mu'jiza. Idan kafirai sun kalubalanci annabi akan mu'jiza, in ya kawo mu'jizar suka kafirce mata, to dole wajibi Allah zai sauka musu da azaba ya halakar da su. Haka aka yi da Samudawan ma, hadhihi naqatullahi lakum aya, fazaruha ta'kul fi ardillah, la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib, azabun alim, azabun qarib, azabu yawmin azim. Kuma haka ƙarshe azaban fa'aqaruha faqala tamattu'u fi darikum thalatha ayyam. Azaba ta same su. Haka aka yi da Fir'auna da aka nuna masa, walaqad atainahu, walaqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa asa. Kazzabu bi ayatina kulliha fa akaznahum akhza azizin muqtadir. Me dalilin kama su? Kazzabu bi ayatina kulliha. To idan suka ce wa annabi, wa idza lam ta'tihim bi ayatin, in baka zo musu da mu'jiza, sai qalu laula ijtabaitaha. Me ya hana kai ka yo mu'jizar daga wurinka, kai ka sauko da ita daga sama mu ganta kuru-kuru? Ya zama kai ne kai da kanka kana da dama ka karɓi mu'jizar a inda Allah bai saukar da ita ba, tunda kai annabi ne, ka yi ta da ƙashin kanka, ka saukar da ita. Sai ce musu, a'a, inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Kuma sannan a hakan ma akwai mu'jizozin da suka nema ya nuna, da ya nuna din ba su yi imani ba, sai da ya ta magiya wa Allah, ya ta roƙo kada a halakar da su, sallallahu alaihi wasallam. Ran da Da daddare mun ga tashin hankali. Me ya faru? Da Allah kuma na maka, kun ga abin da ya faru? Suna tambaya da maka sun koya. Kun ga yadda wata ya tsage gida biyu ko jiya nan? Ya sauka ya haɗe. Maimakon su imani suka ce ya bani Abdi Manafin sahiru bi sahibikum ahlan ardi jami'an. Ya ku ƴaƴan Abdi Manafin, lalle wannan mutumin naku ya fi kowa iya bokanci. Wallahi kun ga gasan bokanci da duk duniyar nan, da shi za ku ci nasara. Kaga maimakon su yi imani sai suka yi wa abun kallon bokanci. To nan ma abin da ba halaka da kafiran Maka a wannan mu'jizar ta tsaga wata ba, annabi addu'a ya ta yi wa Allah, yana roƙonsa Allah, Allah ya Allah ya jefa, Allah ya sa musu albarka. To sai me yasa laulata baitaha, me yasa kai baka zabi mu'jizar ka yo ta ba, ka zabi wanda kake so kai ma ka yo mu ganta? Sai kul ka ga musu ya Rasulullahi, inna ma attabi ma yuha ilayya min rabbi. Ai dama mu'jiza daga wajen Allah take, shi yake kawowa. Qul innamal ayatu inda Allah wa inna ma ana nazirun mubin. Ni ina bin umarni ne, ina bin abin da Allah ya mun wahayi, abin da aka wahayi daga wajen Ubangiji shi nake bi. Haza basairu. To in banda ku mutanen Makka, wani ƙarin mu'jiza kuke nema? Waɗannan wa'azozi da ke haska muku idanun zuciya gani, ya ga ayoyin Allah, wannan ayoyin Qur'ani da ke haska muku, haska wa idanunku na zuci. Na ce basira, basar, ido gululu, wannan shine basar. Jami'insa absar, fa inna la ta'mal absar. Basira gani na zuci, jami'insa basair. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa 'alayha wa ma ana alaykum bihafiz. To haza basairu min rabbikum, waɗannan wa'azozi da ke buɗe muku, da ke haskaka idanunku na zuci ku gani, basairu min rabbikum wa hudan da shari'a wa rahmatu da rahama min rabbikum daga wajen ku liqaumin yuqinuna, ga yu'minuna, yu'minuna, yuqinuna shine cikin suratul Jasiya yu'minuna, ga mutane masu imani. To kaga wannan yana nuna mana, yan uwa, cewa Alqur'ani kamar yadda ya ce a cikin suratul Ankabuti da suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, ya ce kul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Sai ya ji cewa me? Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi zalika larahmatan wa zikra liqaumin yu'minun. Hadha basairu rabbikum wa rahmatun liqaumin yu'minun. Cewa yadda suka nemi mu'jiza sai ce ai mu'jizozi na Allah ne, ni na mai gargaɗi ne. Qul inna ma attabi ma yuha ilayya shine qul inna mal ayatu inda Allah wa inna ma ana nadhirun mubin. Hadha basairu min rabbikum wa awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Wannan wa'azozi da ke na Qur'ani da ke buɗe musu idanun zuciya su yi ga duk mai imani bai ishe ku ba? A wani yakfihim anna anzalna alayka alkitaba, ya Rasulullah, bai ishe ku mun saukar maka da wannan littafi Alqur'ani yutla alaihim, ana biya musu, inna fi zalika la rahmatan. Hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun wa zikra liqaumin yu'minuna. To ya isa wa'azi, ya isa abin mu'jiza, don ba ma mu'jizan da ta kai Qur'ani. Imam Bukhari yana rawaito mana manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma min nabiyyin illa wa qad utiya ma misluhu qad amana alaihi al-bashar wa inna ma utitu wahyun awhahu Allahu ilayya wa arju an akuna aktharahum tabi'a. Ba annabin da Allah ya ko a baya face Allah ya bashi abin da in mutane sun ga irin wannan a matsayin mu'jiza suka yi imani. Ni nawa abin da aka bani wahayi ne Allah ya mun na Alƙur'ani. Da wannan wahayi ina fatan insha.
Hadha basair wa idza quri'a alquran fastami'u lahu. Menene basair din? Shine alqur'ani ne a lokacin da ake biya shi, fastami'u lahu, ku saurara ku ji. Da yake a cikin suratul Fussilat suna cewa wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kar ku yadda ku saurari alqur'ani in yana karatu ma ku sa harkowa da ihu yadda ba za a ji ba. Har wani sahabi yana ba da labarin musulunci zai ce ran da kafiran Makka suka yi ittifaqi cewa yau kam mu tsaye da magana ɗaya kan Muhammadu, mu daina wanda ya ce boka, wanda ya ce mawaƙi, wani a mu tsaye da magana ɗaya. Mu tsaye da mutane a ƙofar shiga Makka, duk wanda zai shigo ake masa mutumin nan boka ne, kar ma a ce mawaƙi, a ce kaza magana ya zama ba. To duk kusurwan shiga Makka sai aka sa wani in baki sun zo haji ya gaya musu wannan mutumin ba akwai gari yana akwai kyakkyawan mutum, kuma sai sun ce kyakkyawa, sallallahu alaihi wasallam. Wani kyakkyawan mutum wanda yake da zaƙin baki, boka ne, in ka saurare shi zai raba ka da addini ya riga kafi. Wani yana ba da labari ya ce da na zo shigowa Maka da na ji an gaya mun wannan, na ce zaƙin baki ko? To ni na san maganin zaƙin baki. Ya ce dama a cikin kunshin kayan akwai auduga, sai na zaro ta, sai na raba gida biyu, na toshe kunnuwa na ce kaga sai ta zaƙin baki ba ni ba zan yi. Da ya zo yana da sa'a sai ya zauna kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara masa wa'azi da Qur'ani. Ya fara biya masa Qur'ani, daɗi yana ratsa shi. Yana ta resisting da yana turewa bai so. Da ya gaji kawai sai cire audugan ya wurgar, ya ce malam ci gaba da bayani, ai ina da hankali zan gane. Annabi ya masa wa'azi sai ya musulunta. To da ya musulunta sai zama daga baya ke ba da wannan labari. Sosai wannan ayar ita kuma ta sauka ne ba kan kafiran Makka ba, har kan sahabbai. Da kafin saukar wannan aya, sahabbai suna cewa idan muna sallah har gaida juna muna yi. In ka zo sallah, a barka da na gajiya. Kwana biyu ana kabbar, ana sallah, an kabbar sallah ana ta gaggaisawa a sahu. Ana ta zumunci. Liman na ta karatu, mamu na ta zumunci suna gaisuwa. Wani salamu alaikum, wani salamu alaikum, kuma liman na ta karatu. Da haka ake sallah. To shi kenan da wannan aya ta sauka ce wa iza quri'a alqur'anu, da wannan aya da ta cikin Bakara cewa wa qumu lillahi qanit, ko da ke na cikin Bakara na cikon sallah ne. Shi wannan na surutu a sallah daban ne. Na Bakara na Ma'azu dan Jabal da ya canja mana yadda ake biyan sallah. Da a musulunci in kana sallah, in liman ya kabbara, in ka zo mamu sai ka taɓa na mamu kusa da raka na uku. Ɗaya ko biyu. In ya ce biyu sai ka yi maza ka yi ihu sai ka kamo liman. Sai ku sallame tare. In ɗaya sai ka yi maza ka yi ɗayan ka kamo shi sai a sallame. Da haka ake sallah. Wata rana Ma'azu dan Jabal da ya zo shi bai tambayi wani mamu ba, kawai sai ya jona sahu. Da aka yi dan sai tashi ya ciko abin da aka wuce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yau Ma'azu ya sunnanta mana yadda ake rama sallah. Da haka daga yau wannan sunan ta Ma'azu ita za a yi. Wannan hadisi ya isa dukan mutuwa ga masu da'awar kirkira na wuridi ko na ibada. Jama'a, don Allah ka ji gyaran sallah ne. Ma'azu Allah ya ilhama. Ana jina akwai masu cewa ibada dole sai an samu annabi ya taɓa yin ta sak, in ba ita kai ba to ka kauce hanya, ba za ka karɓa ba. Yau.
الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك.